Sallallahu alaihi wasallam ya hijira ya bar Makka ya dawo Madina. Tun da ya dawo Madina bai samu damar zuwa umra ba. Dalilin da ya sa annabi bai samu damar zuwa umra ba, saboda a Makka ake umra, kuma Makka tana hannun makiyansa, su ne kafirai. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam bai samu damar ya yi umra ba tun da ya bar garin Makka. Yana dawo Madina a shekara ta biyu a watan Ramadan, ranar 17 aka yi yaƙi tsakanin tsakanin, kaga shekara ɗaya kenan da wata ɗaya. Yace fahiya ba'daha bi sittatin bi sanatin wa shahrin lam yakmul. Bayan an yi yaƙin Badar da shekara guda, wata ɗaya bai cika ba, sai gashi an yi yaƙin Uhudu. Wannan yana Fathul Bari, mujalla na 7, shafi na 400. To idan mun duba tsakanin Badar da Uhudu shekara ɗaya da wata ɗaya, kaga wannan yana nuna ƙiyayya tana da tsanani har yanzu. Ƙiyayya tana da tsanani tsakanin yaƙin farko da na biyu, tazaran ba ta da yawa, wanda ya gwada ba ma huta ba. To sai ka dubi yaƙi na uku kuma da annabi da mutanen Makka har yanzu, wanda bayaninsa ya zo ta littafin Albidayat wa Nihaya na Ibnu Kasir, juz'i na 4, shafin 105, yana Tabaqatul Kubra Ibnu Sa'din ya tabbatar, yana juz'i na 2, shafi na 45. Sai aka kai ga yaƙi na uku tsakanin annabi sallallahu alaihi wasallam da mutanen Makka. Wannan yaƙi na uku shine ake kira yaƙin Al-Khandaq, Gazwatul Khandaq, ko a kira shi Gazwatul Ahzabi. Shi kuma yaushe aka yi? Shekara ta biyar. Kaga an yaƙin Uhud a shekara ta uku, yaƙin Al-Khandaq a shekara ta biyar. Kaga nan ma dai ba ta nisan bayawa, shekara biyu, shekara biyu ke tsakanin yaƙin Al-Khandaq da kuma yaƙin Uhudu. Wannan fahimta guda ce, kuma galibin malamai suna riko da ita. Wannan fahimta ne mafi inganci. To an samu shekara 5 annabi yana garin Madina, sai sha'awar aikin umra ta zo masa. Manzon Allah ya ga cewar wannan rigima da take tsakaninsa da mutanen Makka ba karewa za ta yi ba, kuma dole ne ya karantar da mutane ibada ta hajji da umra. Saboda haka manzon Allah watan Zulqa'ida shekara ta shida, kaga an gwabza yaƙin shekara ta biyar, yaƙin Al-Ahzab shekara ta shida, sai gashi manzon Allah ya shirya sahabbai mayaka, kuma ya ɗauki Ummu Salama matarsa, Allah ya kara mata yarda. Wannan ba shakka ya inganta, domin ya zo ta labarin Jabir, wanda Jabir ya ba da labari. Jabir yakan ba da labarin abubuwa da suka auku a zamanin annabi yadda ka san ɗan jarida. Jabir, Allah ya kara masa yarda, in ya ba da labari abin sai ya baka sha'awa. To Jabir ya ba da labarin tafiyar manzon Allah umra a shekara ta biyar. Wannan tafiya ya ce kunna ma annabi, muna tare da manzon Allah, wato Jabir yana cikin tafiyar umrar da za a yi. Ya ce arba'a asharata mi'atan, mutum 400,000 ne sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke tare da shi, wanda za a tafi wannan umra. Annabi zai tafi Makka, amma ba yaƙi zai kai shi ba, zai je umra ne. Hadisin yana Sahih Bukhari, Kitabul Magazi, babu gazwatul Hudaybiyya. Waɗannan hadisai game da tafiyar umra ta annabi sallallahu alaihi wasallam, Imam Bukhari duka ya hada su a wannan babi. Fatawajjahu ila Makka, saboda haka annabi ya bar Madina da matarsa Ummu Salama suka doshi Makka. Ka duba fa, shekara ɗaya da yaƙi, manzon Allah gashi ya doshi Makka, kuma annabi ya tafi Makka ɗin nan ba da nufin yaƙi ba, amma hamalu ma'ahum silah tawaqqu'an li sharri Quraish.
Manzon Allah ya sa sahabbai su ɗauki makamai, ko da yake ba yaƙi ya tafi, bai tafi Makka da nufin yaƙi ba, amma ya ce kowa ya ɗauki makami. Saboda me? Saboda ko ta kwana, don ba mamaki Qurayshawa su shirya makirci. To ana nan an kusa isa Makka. Ana ya zo ta littafan tarihi da yawa, musamman dai Siratu Ibn Hisham, yana juzu'in biyu shafi na 389. Hakanan Ibn Kasir ya kawo shi a littafin Albidayatu wan Nihaya. Bare ma hadisai sun ruwaito, hadisai sun ruwaito, kuma yadda malaman tarihi suka tabbatar, annabi yana kusa da Makka sai labari ya iso masa, ai mutanen Makka sun ji labarin yana zuwa, wai zai yi umra, su suna ganin wannan rainin wayo ne. Bayan ga yaƙin da ke tsakaninsu, yaushe aka yi Badar, yaushe aka yi Uhud, yaushe aka yi Alkhandak, ya zo ya shiga garin nan haka lafiya, ba za su yadda ba. Suka ce ba za su taɓa yadda ba. Saboda haka manzon Allah dole ne ya tsaya, sai ya yi sansani a wani guri da ake kiransa Al-Hudaybiyya. Al-Hudaybiyya, in ka dubi Mu'jamul Buldan, wannan ya zo mujallar na biyu shafin 229, al-masafatu allati bayna al-Hudaybiyya wa bayna Makka, me nisa tsakanin inda annabi ya sauka da kuma birnin Makka? Abin da ya zo a Mu'jamul Buldan, innahu marhala, zamanin da lissafin da suke da marhala ne, marhala guda ɗaya ne tsakanin Hudaybiya da Makka. To amma a yanzu fa da yake ba amfani da marhala, ana amfani da kilomita, wal marhala bi qadri 40 kilomita. Saboda kaman kilomita 40 ne, kilomita 40. Kaga kenan tsakanin annabi da Makka bai kai tsakanin Gwagwalada da cikin Abuja ba, bai kai ba. Saboda ina ga tsakanin Gwagwalada da cikin Abuja ya fi kilomita 40. To amma sun hana annabi shiga. Kuma za ka gani a Taisirul Allam, sharhin Bulugul Maram, wa hiya taqa'u fi nahiyatil garbiyya min Makka. A ina ne annabi yayi sansani? Al-Hudaybiyya tana yammacin Makka, yamma da Makka. Kuma labarin kamar da muka ce ya zo a Sahih Bukhari. Al-Imam Bukhari ya ba da himma ta wajen ba da labaran abubuwan da suka auku, don haka yasa ya yi masa babuka. Misali, ya kawo labarin nan a Kitabu Shurut, Kitabu Shurut, a babu shurut fil jihadi wal musalaha, wato ana iya sharaɗi a lokacin yaƙi, ana iya sulhu a lokacin yaƙi, yayi babi a kai, sai kawo hadisi na 2731. To da annabi ya yi sansani a gurin, ba shakka akwai abubuwa da yawa da suka auku na mu'jiza. Amma muhimmin abu shine abinda ya kawo manzon Allah, abinda ya kawo annabi shine umra, an hana shi umra. Wannan shine kawai labarin da zamu bayar, amma abubuwan mamaki waɗanda suka tabbata ga manzon Allah a wannan tafiyar suna da yawan gaske, wanda shi yasa kaman al-Imam Baihaqi musamman a littafin a dalilin da yasa manzon Allah ya kira Sayyidina Usman, don babu wanda yake da kima ga waɗannan kafiran na Makka kamar Sayyidina Usman duk cikin sahabban manzon Allah. Wannan ya fito ta bakin Jabir. Jabir ya ce babu wani mutum a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake kamata kubuce, bai kamata ba, bai kamata ba. Abinda Ibn al-Qayyim Jawziya yake faɗa, yace da'awa tana cikin abinda Allah sai ya tambayi kowane musulmi akai a ranar tashin kiyama. Da'awa, kiran mutane zuwa ga addinin musulunci, domin hakki ne da Allah ya ɗora shi akan kowane musulmi. Allah ya sa mu iya ɗauka. Wa amarahu an ya'tiya rijalan min Makka, yace to bayan kuma ka ba su sako, kaga fa annabi yana cewa idan ka je ka gaya musu saƙon, to kai amfani da wannan dama ka nuna musu wannan addini da suke riƙe da shi shirme ne, su dawo ga gaskiya. To idan ka isar da wannan saƙon, kar ka dawo sai ka zagaya garin Makka. Akwai musulmai da ake kuntata musu, waɗanda an hana su fita ko sun kasa fita saboda rauni. Ka zagaya mu'minin wa nisa mu'minatin fa yadkhulu alaihim, Manzon Allah ya ce idan ya tafi ya shiga wajensu, wato ka samu shiga wajen musulman nan, wa yubashshirahum bil fathi, ya musu albishar nasara ta kusa, su yi haƙuri. Ka jefa manzon Allah ya taho an hana shi shiga, amma yake ba da sako a gaya wa mutanen Makka musulmai waɗanda suke cikin ƙuncin rayuwa, yukhbiruhum anna Allah ta'ala muzhirun dinahu bi Makka. Annabi ya ce masa yana Usman, ka gaya wa waɗannan musulmai wannan garin na Makka sai an waye gari Allah ya mai da shi birnin musulmai. Don haka su kwantar da hankali, su yi haƙuri, hatta la yustakhfa fihi bil iman. Za a kai lokacin da mutum ba zai ɓoye imaninsa a garin Makka ba. Za ka yi musuluncin ka kai tsaye, baka tsoron kowa sai Allah. Nan da kun yi faɗan Badar ba ku kai labari ba, an yi Uhudu babu nasara, an yi Alkhandak, to gashi nan ya iso garinku, ku riƙe mar mutum. Ka san waɗannan sun jawo ma kansu bala'i. An riƙe Sayyiduna Usman, to annabi yana jiran Sayyiduna Usman zai dawo, fata akhara fi ruju'i, yau ne gobe ne shiru. Fa khafa ar-rasul alaihi, sai manzo Allah ya fara jin tsoron an kashe Sayyiduna Usman, wa khassatan ba'da an sha'a annahu qad qutila. Domin labari, ka san labari a irin wannan gaba zaka samu labarai marasa daɗi su ringa yaɗuwa nan da nan. Saboda haka kawai labari ya iso ga manzon Allah, ai an kashe ba Sayyidina Usman. Wannan shine labarin da muke ji, ana samun jita-jitan an kashe Sayyidina Usman. Manzon Allah ya ce haka ne, to ku je ku kira min duk sahabbai. Gaba ɗaya aka tara sahabban manzon Allah, fatabadaru ilai, ana cewa annabi ya yi kira ko ina musulmai zuwa suke. Manzon Allah ana zuwa aka same shi a gindin wata bishiya yana tsaye, ya ce abin da nake so ku zo ku min mubaya'a. Fa baya'uhu ala Allah ya firru. Ɗayan biyu ne, don duk sahabbai sun ba da labari. Shin mubaya'ar akan meye? Na ɗaya, akwai malaman da suke cewa, akwai sahabbai da suke cewa ai sun yi mubaya'a ne akan cewar idan an tsaya yaƙin nan ba wanda zai gudu sai dai mutuwa. Saboda ai musulman waɗanda za su ba da ɗaukin suna da nisa, musulmai na Madina, waɗanda suka zo Makka ɗin nan ba su da yawa, 400,000 ne. To kaga kenan idan aka ce musulmi zai tsaya jiran wani ɗauki, ya aikin banza ne. Saboda haka manzon Allah ya ce mu bayar da za ku yi mun idan mun shiga Makka da yaƙi, to duk gaba ɗaya mutuwa za mu yi, ba wai za a samu mai gudu ba, babu gudu. Shi yasa Jabir ya ce to mun yi mubaya'a ne akan za mu mutu kawai. Wannan shi ake kira bai'atur Ridwan, mubaya'a ta Ridwan. Abdullah bin Umar ya ce wannan mubaya'ar kanat bai'atur Ridwan ba'da ma zahaba Usman ila Makka. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari. Sai Abdullah bin Umar yana cikin wannan tafiya, ya ce an yi mubaya'an ne bayan Sayyidina Usman ya tafi Makka, annabi ya tura shi. To da aka zo ana ta mubaya'a, sahabbai me yake faruwa ne? A ce ai annabi ya ce a zo a yi mubaya'a saboda akwai labarin an riƙe Sayyidina Usman an kashe shi. Bayan an gama sai manzon Allah ya daga hannunsa na dama, sahabbai duk suna gani, sai ya bugi na hannun, wato ya daga na daman sai ya bugi cikin tafin hannun hagunsa. Fa daraba biha ala yadihi al-yusra fa qala, sai ya ce hazihi li Usman. To wannan mubaya'ar na Usman ne. Kaga ya gwada cewa dai sai na Usman ba a kashe shi ba. Wato a lokacin Allah ya sanar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa sai na Usman ba a kashe shi ba. To wannan labarin yana Sahihul Bukhari, don akwai babi musamman da Imam Bukhari yayi saboda ya nuna darajar Sayyiduna Usman. Da yayi manaqibu Uthman bin Affan, yana nuna falalar Sayyiduna Usman. Shine sai kawo hadisi na 3698. Wato wannan ya nuna sai na Usman yana da daraja, domin idan annabi ya yi mubaya'a a madadinka, to kaga maganar munafinci dai babu ita, maganar raunin imani dai babu ita. Manzon Allah ya wakilce ka yayi mubaya'a. To lokacin da aka gama mubaya'a sai ga sai na Usman ya bullo. Ya aka yi? Saboda labari har ya je Makka. To fa mutumin nan yanzu Ya fai mu baya in ya faɗo garin nan za su, dan sun sani ko da sai na Usman ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya shiga Makka ɗin nan. To bayan su turo sai na Usman, sai suka yi dabara suka turo wani wakili wanda za a yi sulhu da shi. Kaga kenan sun cike giɓin ɓacin rai wanda yake tare da musulmai game da riƙon Sayyiduna Usman, domin da kaman ba a turo wani ba, to gaskiya ba shakka suna tsammanin Annabi zai iya fadawa garin Makka da yaki, saboda an riga an yi mubaya. Don haka suka turo Suhailu bin Amrin min ashrafihim, wanda yana daga cikin mafi darajar mutane, yana daga cikin mafi darajar mutane. Wannan shi aka turo littafawudi ma'a Rasulillah, saboda ya yi sulhu tare da manzon Allah. Wannan sulhu shi ake kira sulhul Hudaybiyya, wanda sulhun yana da bayani mai tsawo, yana da tarihi, yana da kima, yana Siratu Ibn Hisham, yana Albidayatu wan Nihaya, littafan tarihi, haka ma littafan tauhidi, littafan fiqhu, kusan duk wani ilimi sai ka samu wannan labarin a ƙarƙashinsa, saboda akwai wata fa'ida da ake samu. Ibn Taymiyyah da yake magana a Minhajus Sunnatin Nabawiyya, Minhajus Sunna, kaga yana magana ne akan aqida, yana juzu'i na shafi na 23, ya ce baya uhu, me yasa sahabbai suka yi mubaya'a? Lamma saddahu al-mushrikuna anil umra, saboda kafirai sun hana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yi umra. Tunda sun hana shi umra, manzon Allah ya ce to sai dai ayi yaki. To amma da yake sun yi dabara, suka turo wani mutum, sun masalahal mushrikina sulhal Hudaybiyya al-ma'ruf. Ibn Taymiya ya ce to sai Annabi ya yarda a yi sulhu din, tunda sun turo wani mutum. To wannan mutumin da ya zo aka yi wannan sulhu sananne, sulhu ne shahararre. Sulhun da aka yi na ɗaya, salaha ahla Makka ala tarkil harbi 10 sinin. Ba za a yi yaƙi tsakanin Annabi da kafiran Makka ba tsawon shekara 10. Wato an yadda a yi sulhu a zauna shekara 10 ba yaƙi, dama sun gaji. Na biyu, yarji'ul muslimuna zalika al'am. Annabi ya taho wannan shekarar da nufin umra, ba su yadda ba, saboda ka ya koma Madina ya dawo shekara mai zuwa, fi ma ya amanu fihin nas, mutane sun samu kwanciyar hankali. To magana su kamar tana da alama gaskiya, domin suna cewa idan Annabi ya shiga Makka a yanzu, ko da an yi sulhu, mutane suna da tashin hankali, akwai ɓacin rai game da shi, komai zai iya faruwa. Saboda ba shakka komai zai iya faruwa ko da an yi sulhu. Idan Annabi ya shiga, za a iya samun wani musulmi ya takali wani kafiri, ko kafiri ya takali musulmi, shikenan gari ya hausa ne da fada. To kaga zahiri kamar gaskiya ne, amma ba ita suke nufi ba. Wato suna nufin su wulaƙanta manzon Allah. Don haka ba mu yadda ka shigo garin nan ka yi umra a bana ba. Na'am, mun yadda za ka yi umra, mun yi sulhu, amma sai baɗi. Kaga idan duniya ta ji labari Annabi ya zo, tsakaninsa da Makka duk bai fi kilomita 30 40 ba, mutanen nan sun hana shi, to Larabawa za su ya sun fi ƙarfin shi ne, in ban da haka ai da sai ya shiga. To abin da Larabawa suke so kenan, su suna son duniya ta yarda su sun fi ƙarfin manzon Allah. Wato wannan shine abin da zai nuna wa mutane, domin idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu shiga, to gaskiya duk wani abin da suka faɗa ma Larabawa ba za su gamsar ba. Na ce kuma da kuka ƙyale abokin gabanku ya shigo ya yi kwanaki ya bar garin, ba ku iya komai kansa ba. To wannan sulhu, wannan sharaɗi kenan. Aka zo na uku, yaqdi al-muslimuna bi Makkata salasata ayyamin. Idan baɗin ma ya zo, idan Annabi zai zo Makka, mun yadda zai shiga Makka, amma kwana 3 kaɗai zai. Kaga na ma wulaƙanci ne. Kwana 3, yaushe ka kunce kaya, yaushe kai abin da za ka yi? To na huɗu, wa man ja'athu minna radattumuhu alaina, wanda duk ya musulunta daga garin Makka, Annabi ya dawo da shi. Idan mutum ya tashi daga Makka ya dawo Madina a matsayin musulmai, to sharaɗin sulhun shine manzon Allah ya ce koma Makka, ba mu yadda da musuluncinka ba. To na biyar kuma fa, man ja'a minkum lam naruddahu, amma wanda ya yi ridda ya bar Madina ya dawo Makka da suna ya zama kafiri, to su mutanen Makka ba za su kore shi ba. Ka duba son kai a fili. Wai amma hujjarsu ita ce, wanne ne addinin asali? Ai idan mutum ya bar Muhammad ya dawo Makka, kamar ya dawo addinin asali ne. Don haka ba za a kore shi ba, domin dama asalin addininsa kenan. Wannan ƙarya ne. Don asalin addini a duniya musulunci, kafirci ne ya shigo, ba wai a cewa musulunci ne sabo ba. Amma dai sun yi ne saboda wulaƙanta manzon Allah, saboda nasarar ta zama tana gurinsu. Manzon Allah ya ce, dan sahabbai suna gurin, kowa ya kasa kunne ya ji ya za a yi. Bayan an gama, manzon Allah ya ce duk ku rubuta mun yadda. To wannan abin ya damu sahabban manzon Allah, hankalinsu ya tashi, saboda da jin sharuɗan da aka yi yarjejeniya aka yi, kasan akwai son zuciya, akwai wulaƙanci ga musulmi. Kuma gashi manzon Allah ya ce mun yarda, mun yarda da sharuɗan gaba ɗaya, babu wani sharaɗi da manzon Allah ya ja a kai, ya ce duk mun yarda. Sahabbai suka zo suka samu manzon Allah, ya Rasulallah, anaktubu haza, yanzu ma rubuta wannan a matsayin sulhu da mutanen nan? Manzon Allah ya ce na'am, kware kuwa rubuta. Sai an rubuta. Mutum ya bar mu in ya koma gurin su lafiya lafiya, amma wanda ya musulunta a kore shi. Manzo Allah ya ce kware ko in mutum ya iya barin mu, me amfanin shi a gurin mu? Salawatullahi wa salamuhu alaihi. Kuma gaskiya ne, idan musulmi yayi ridda har ka ji bacin rai, wallahi baka yi tunani ba ne. Wai me abin bacin rai gare ka? Me abin sha'awa ga kafirci? Idan musulmi ya yi ridda ya tafi, sai manzon Allah ya ce abadahullah, Allah ya ƙara nisantar da shi, ba ma buƙatarsa, Allah ya ƙara nisantar da shi gare su. Fa abadahullah. Kuma gaskiya ne, idan har mutum zai sha'awar kafirci, to wannan mutumin kar ka ma yi fatan ya dawo, ba amfani. Haka annabi ya faɗa, wa man ja'ana minhum, idan musulmi ya taho daga Makka, in ya zo za mu ba shi haƙuri, musuluncinsa na nan, Allah ya karɓa. Dama abin da ba sa so shine ya zauna a Madina, ya koma Makka ko ya koma inda zai zauna, amma dai musuluncinsa babu wanda ya isa ya ce bai yadda ba. Sai ya ji Allahu lahu farajan wa makhraja, Allah zai ba shi mafita, Allah zai kawo mai sauƙi. Wannan yana Sahihu Muslim, babu sulhul Hudaybiyya fil Hudaybiyya, hadisi na 1784, sulhun da annabi ya da Suhail bin Amrin wa ma qadahu alayhi hina sadduhu anil baiti. To Urwatu bin Zubair ya ce falamma faraga min qadiyatil kitab, bayan an gama sulhu, an yi rubutu, an sa hannu, faqala Rasulullahi li ashabi, sai manzo Allah ya ce masahabbai, qumu fanharu, ku tashi ku soke raƙumanku. Dama sun koro raƙuma saboda hadaya. Manzo Allah ya ce to ku tashi a soke raƙuma, mu juya mu koma Madina. Sun mahliku, sannan ku yi aski. Manzon Allah ya gaya musu haka, wato sai kun soke raƙuma sa'an nan ku yi aski. Da an yi aski kaga ibada ta ƙare. To gashi ba a shigo Maka ba, annabi ya ce a soke raƙumi a yi aski. Kaga kenan wannan umra ladanta ya tabbata. Kar ka ɗauka wai za a rama, babu ramko. Ko da ke ana kiransa wai umratul qada, wannan suna ne. Saboda idan aka tsare ka an hana ka yi, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Mutumin da ya taho Maka da nufin yayi umra, ya zama an hana shi umran, sai kuma a ce wai ana bin sa bashi? Ai ba maganan bashi. Kai ka zo da niyyar ibada, ko da baka samu damar ibadan nan ba, Allah ya rubuta maka ladan ka kamila. Don haka yasa kaga aka samu saɓani tsakanin malamai game da kiran umra da ta biyo bayan wannan, shin ana kiranta umratul qada'i ko a'a, saboda wannan abin da ya auku. To abin da ya faru kenan, manzo Allah ya umarni a A soke raƙuma, a yi aski, idan an yi aski kaga umra ta ƙare. Thumma raja'a bihim ila al-madina. Manzo Allah ya ce ku mu juya mu koma Madina. Shikenan aka juya, aka kama tafiya Madina. Sayyidina Umar ya ce, fa ataitu nabiyallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lokacin da manzon Allah ya ce mu juya mu yi tafiya mu a soke raƙuma a yi aski, sai na zo na samu Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Fa qultu, na ce, alasta nabiyallah haqqan? Ashe kai ba annabin Allah ba ne da gaske? Kala, sai manzon Allah ya ce, bala, ƙwarai ko ni manzon Allah ne da gaske. Sai na Umar ya ce, alasna alal haqqi wa aduwuna alal batili? Shin ya Rasulullah, ba mu muke kan gaskiya ba, maƙiyanmu suna kan ƙarya? Kala, manzo Allah ya ce, bala, ƙwarai ko mu ne ke kan gaskiya, kafiran Maka ko maƙaryata ne. Sai na Umar ya ce, falima tu'ti daniya fi dinina izan? Don me zaka ba mu kaskanci? Don me zaka ba yadda a hukunta kaskanci ga addinin mu, ya Rasulullah? Sai na Umar ya faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya tunatar da Sayyidina Umar, ya ce mar, inni rasulullah, ni fa manzon Allah ne, walastu a asihi, don haka ka san ba zan saba ma Allah ba. Manzon Allah ya ce, wa huwa nasiri, kuma ka san Allah zai taimake ni. Qultu, sai na ce, awalaysa kunta tuhaddisuna, wai ina ce kai kake ba mu labari, sana'atil baita, za mu je Ka'aba, fa natufa bihi, mu yi dawafi. Sai manzo Allah ya ce, ah, ƙwarai ko na faɗa muku. Fa akhbartuka anna na'tihi al'ama, sai na ce maka shekarar bana ne, amma dai na gaya maka za mu je Makka za mu yi dawafi, amma na gaya maka bana ko baɗi? Sai na Umar ya ce, "Ah, baka faɗa mana ba." Ce to ka gani. Fa innaka, sai manzo Allah ya ce, to fa innaka, yanda na faɗa maka din sai ya tabbata, za mu je Makka za mu yi ɗawafi, Makkan gaba ɗaya za ta zama namu. Manzon Allah ya ce masa, fa innaka atihi wa mutawwifun bihi, za ka je Makkan kuma za ka yi ɗawafi da shi. Wannan yana Sahih Bukhari, yana babu shurut fil jihad, hadisi na 2731. To Ibn al-Qayyim Jawziya a littafin Zadul Ma'ad ya ta'aliki game da abin da ya faru, yana juz'i na 3 shafin 304. Me yake karantar da mu? A Surat Muhammad mun karanta ayar da Allah yake hana a yi sulhu, a nemi sulhu da kafiri. Ala tahinu wa tad'u ila salmi, kada ya zama ku samu rauni ku yi kira a yi sulhu. Na'am, amma ai su suka nemi a yi sulhun, ba wai manzon Allah ba ne. To sannan kuma babu laifi dan shugaba ko da neman sulhun ne kansa, dan abin da Ibn al-Qayyim Jawziya ya faɗa kenan, jawazu ibtida'il imami bi talabi sulhil aduwi. Daidai ne kwamanda, shugaban musulmai, ya nemi kafirai a yi sulhu da su, idara al-maslaha lil muslimin fihi, idan ya ga cewar hakan zai fi zama maslaha ga musulmai. Dan zaka iya tarar da musulmai suna da rauni, kafirai na da ƙarfi. Idan ba sulhun aka yi ba, za a fi cutar da musulmai. Wala ya taqawqafu zalika ala an yakuna ibtida'a talab minhum. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce kar ka ɗauka wai ka'ida ne sai idan kafirai sun nemi sulhu sannan musulmai za su nemi sulhu. Yace daidai ne musulmai su fara neman sulhu. Don haka idan musulmai suna da rauni, suka ga take-taken kafirai za a nemi yaƙi, za a nemi murkushe su, suna iya tsara neman sulhu da kafirai saboda su tsira daga sharrin waɗannan mutanen. Wannan ta bayanin Ibn Qayyim Jawziya kuma haka ne. Yana daga cikin fiqihu na wannan yaƙin, domin duk tafiyar manzon Allah muna samun darasi. Wannan tafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, muna da darasi hatta ta gefen zama da kafirai. Yana cewa inna musalahatal mushrikin bi ba'd ma fihi daymun alal muslimin. Kaga ga irin sulhu da manzon Allah ya da kafirai.
Kuma sulhun akwai cutarwa ga musulmai. Sai Ibn Qayyim Jawziya ya ce ja'izatun, duk da haka daidai ne, lil maslahatir rajiha. Idan me yasa annabi ya ce ya yarda kuma duk musulmai hankalinsu ya tashi? Saboda akwai alaman cutarwa, akwai rashin mutunci a irin sulhu, sharuɗa da kafirai suka gindaya. To amma inda zaka dawo ka dubi shi yasa annabi yake ce masa na Umar, kar ka manta cewa ni manzon Allah ne, ba kuma zan saba ma Allah ba. Domin inda annabi zai saba ma Allah, da Allah bai turo shi ba, da Allah ya turo wani ne daban. Allah ya san annabi ba zai taba saba ma Allah ba. Saboda haka yasa to ba shakka manzon Allah ya yi aiki da hankali kuma ya tabbatar mana da iliminsa, wanda a dalilin haka aka samu alkhairi mai ɗimbin yawa. Akwai riwayar da ta zo ta Almiswar bin Makhrama da Marwan bin al-Hakam. Waɗannan mutane guda biyu su ne waɗanda suka fi ba da labarin abubuwan da suka auku a tafiyar manzon Allah. Suka ce nazalat suratul fathi baina Makkah wal Madina. Annabi ya bar Makka, ana dawowa gida da shi da sahabbai mutum 400,000, ba samu shiga Makka ba. Suna cikin dawowa cikin dare, sai gashi Allah ya saukar da suratul fath. A dare suna hanya fi sha'anil Hudaybiyya min awwaliha ila akhiriha, tun daga farkon suratul fath har ƙarshenta, annabi yana dawowa Allah ya saukar da ita a rana ɗaya a lokaci guda. Kuma akwai labarin Aslam Maula Umar wanda ya bayar, wanda shi sai na Umar da kansa ya gaya mishi, ya ce inna Rasulullahi kana yasiru fi ba'd asfarihi, lokacin da annabi ke dawowa daga Makka za a dawo Madina, sai na Umar yasiru ma'ahu, yana tafiya tare da manzon Allah. Da kuma ka san annabi sallallahu alaihi wasallam a baya yake, sahabbai suna gaba. To sai da ma munsarafa min al-Hudaybiyya, bayan an baro Hudaybiyya, fa sa'alahu Umar, sai na Umar yayi tambaya ga manzon Allah an shay'in, game da wani abu. Falam yujibhu, annabi ya ki amsa. Sai na Umar yayi tambaya ga manzon Allah, sai annabi ya ki amsawa. Falam yujibhu Rasulullah. Sai na Umar bai gaya mana me ya tambayar ba, amma dai ya faɗa cewa ya yi tambaya, manzon Allah ya ki amsa. Thumma sa'alahu falam yujibhu, ya sake tambayar manzon Allah, annabi ya ki amsa. Thumma sa'alahu falam yujibhu, ya sake tambayar manzon Allah, annabi bai amsa ba. Gashi ga annabi ya yi tambaya uku, manzon Allah bai amsa ba. Sai Sayyidina Umar ya ce sakilat ummu Umara, uwar Umar ta yi asaran ɗa, in ji Sayyidina Umar. Uwar Umar ta yi asaran ɗa, ai saboda ko ya gama, ba shi da duniya ba shi da lahira. Domin idan manzon Allah ya yi fushi da kai, to ga yamin inda za ka ɓuya. Kai ka san dai idan annabi ya fushi da kai, Allah da ya turo shi dai ba zai sauka ba. To wannan shi yasa sai na Umar hankalinsa ya tashi. Nazarta Rasulallah, na ciyan tsiya, kayi ta tambayar manzo salasa marrati, har karo uku, kullu zalika lam yujibka, gashi nan bai amsa maka ba, gashi nan bai amsa maka ba. To wannan kamar sai na Umar yana ma kansa addu'ar mutuwa ne, don abin da Ibn al-Asir ya faɗa kenan. Ibn al-Asir ya ce ka annahu da'a ala nafsihi bil mauti. Idan ya ce uwar Umar ta yi asaran ɗa, kaga ai kamar yana cewa Allah ya hallaka ni, kamar yana ma kansa addu'ar mutuwa ne. Kuma shine sai saboda yi mana gyara fahimtar mu, Ibn al-Asir ya ce yajuzu an yakuna min al-alfazi allati tajri ala alsinati al-arabi wa la yuradu biha ad-du'a. Larabawa suna faɗin haka, amma ba wai ma'anan abin suke dubawa ba, haka tsarin Larabawa yake. A ce wane kai kam uwarka ta yi asararka, amma ba zagi ba ne, ba mummunan addu'a ba ne. Sun saba faɗa, wanda shi kansa ma manzon Allah yana faɗa, sakilatka ummuka, mahaifiyarka ta yi ɓarinka. To abin da ya faru da Sayyidina Umar kenan. Larabawa na faɗa, wala yuradu biha du'a'u, alhali ba wai addu'a bace.
Sun saba faɗan haka, ba bakar magana ba ce, ba addu'a ba, wato suna ishara ce da wannan kalma ga damuwarsu. Shine sai mutum ya ce sakilat ummuhu, mahaifiyarsa ta yi barinsa. Na Umar ya ce to sai na ga gwamma in nisanci manzon Allah, ban san me na yi ya bata masa rai ba, sai na bar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faharraktu ba'iri, sai na zaburar da raƙumina, sai na ta tafiya, na yi nisa, sai da na je gaban matafiya, gaban ayari. Shi manzon Allah a baya yake tsayawa, saboda Annabi ya ce a bar bayansa ga mala'iku, gabansa sahabbai, bayansa mala'iku. Kuma hakan ya fi dacewa, sai ya saba ma ainihin tsarin mu a yanzu, mai mulki shi ke fara wucewa, kaga ana bin bayansa. Shi manzon Allah a ku za ku wuce, sai ya biyo bayan ku. Ai kaga haka yafi, saboda idan shugaba yana baya zai ga mai rauni ya taimaka masa da wanda ya kasa. Don haka Annabi a baya yake tsayawa. Sai na Umar ya ruga da raƙuminsa. Taqaddamtu amaman nasi, sai da na zama ina gaban mutane. Wa khashitu an yanzila fiya qur'anu, kuma duk wannan lokaci a zuciyata tana bugawa, hankalina ya tashi, ina jiran a ce Allah ya saukar da aya Umar dai munafiki ne. Jira kurum nake, saboda ga abin da ya faɗa wa manzon Allah. Sannan kuma gashi ana tafiya ya yi magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah bai amsa ba. Shi yasa ya wuce. Da kuma kai ka sani dama idan al'amari ya tabbata wani Allah ya hukunta wani abu, ba shakka Allah zai saukar da aya. Don haka shi sai ya ji kira, fama nashitu an sami'tu sarihan, sai na ji wani yana kururuwa, don mutane na tafiya, saboda wajen mutum 400,000 suna tafiya. Kaga idan za a yi kira ana neman mutum a cikin dare, dole sai an ɗaga murya. Hiya ahabbu ilayya mimma tala'at alaihi shamsu, duk wani abin da rana za ta bullo kan shi bai kai son da nake ma wannan suran ba. Wannan riwayar kenan. Wato duk duniya babu abin da zaka ba wa manzon Allah wanda zai so fiye da wannan suran da Allah ya saukar da ita gaba ɗayanta ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai manzon Allah ya karanta masa inna fatahna laka fathan mubina. Wannan yana Sahih Bukhari, yana babu gazwatul Hudaybiyya, hadisin 3943, yana littafin Muwatta da wasu littafan hadisi. A riwaya ta al-Imam Muslim, wannan ba hadisin Sayyidina Umar ba ne. Kaga a hadisin Sayyidina Umar mun samu labarin da Sayyidina Umar da kansa yake faɗa lokacin da Allah ya saukar da inna fatahna laka fathan mubina, an bar Hudaybiyya ana dawowa. A Sahihu Muslim hadisin 1786, a riwayar Qatada bin Di'ama, Anas bin Malik ya karantar da almajiransa, ya ce lamma nazala, lokacin da Allah ya mabayyaniya. Don haka wannan ita ce fahimta mafi inganci, domin akwai sahabbai da yawa waɗanda sun faɗa kamar Albara bin Azib, kamar Jabir bin Abdullah, sahabbai ne wanda sun tabbatar mu muna ɗaukan inna fatana laka fata mubina nasarar Makka, kuma gaskiya ne, domin da yawa malaman tafsiri suna faɗa. Amma waɗannan sahabbai suka ce ba haka ba ne, inna fatana laka fata mubina yana magana ne akan nasaran da Allah ya saka ma wannan sulhun. Wannan sulhun shine Allah ya saka mishi albarka, ya zama nasara ce mabayyaniya. To amma ko da an ɗauki wancan fassara ba laifi ba ne, kamar yadda ya zo ta bayanin sahabbai. Misali Albara'u bin Azib tun yana da rai ya faɗi haka, ya ce in ka ce nasarar Makka ne, ba shakka nasara ne aka samu da Makka ta zama birnin musulmai, amma dai in dai dalilin saukar da wannan aya da kuma ma'anar inna fatahna laka fatahan mubina, ba shakka akan sulhun da aka yi na al-Hudaybiyya. Saboda me? Saboda yana da alfawaid mutazahira. Al-Imam Nawawi ya ce fa'idojin da aka samu suna da yawa. Allati kanat aqibatuha fatha Makka, da wannan nasarori da aka samu ƙarshen al'amari wanda shi ya samar da nasarar Makka gaba ɗayanta, wa islamu ahliha kulliha, har aka wayi gari mutanen Makka sun musulunta gaba ɗayansu. Wa dukhulun nasu fi dinillahi afwajan, Allah ya sa mutane suka dinga shigowa musulunci ƙungiya ƙungiya, dama ana jiran mutanen Makka su ne ƙarshe. Wa zalika annahum qabla sulhi. Al-Imam an-Nawawi ya faɗa mana wasu fa'idojin, ya ce kafin a yi sulhu ɗin, qabla sulhi lam yakunu yaqtalituna bil muslimin, babu wata hulɗa tsakanin mutumin Makka da musulmai, babu wata hulɗa. Wala tatazaharu indahum umurun nabi kama hiya. Basu gashi dai annabi dan uwansu ne, a Makka aka haife shi, nan ya girma, nan Allah ya bashi annabci, amma wallahi ba su san halayen manzon Allah ba, ba sani ba. Sai da aka yi sulhun, shine ya ce da aka yi sulhu ikhtalatu bil muslimin. Tunda yanzu an ce an ɗaga yaƙi tsakanin musulmai da mutanen Makka tsawon shekara 10, to kaga kenan kafiri zai iya tashi daga Makka ya kawo ziyara ma wani ɗan uwansa, wani danginsa a garin Madina musulmi. Musulmin Madina ma zai iya tashi ya tafi Makka ya kai ziyara, tunda an ce an samu sulhu tsawon shekara 10. To da wannan ƙofa ta buɗu gaba ɗaya sai suka gane ashe ba su ma san Annabi Muhammad ba, ba su ma san shi ba. Wala ya ce wa zalika ya ce annahum qabla sulhi lam yakunu yahtalituna bil muslimin wala tatadahara indahum umurun nabi kama hiya wala yahilluna biman yu'allimuhum biha mufassala. Babu wanda ke gaya musu al'amuran annabi daki daki. Falamma hasala sulhul Hudaybiyya, bayan an gama wannan sulhun, ikhtalatu bil muslimin, saboda ka sai gashi kafiran Makka suna cuɗanya da musulmai. Waja'u ila al Madinati, za ga mutum ya tashi daga Makka ya zo Madina. Zahabal muslimuna ila Makka, musulmai ma su bar Madina su je Makka saboda zumunci. Wa hallu bi ahlihim, za su sauka wajen ƴan uwansu a garin Makka, wa asdiqaihim, da abokansu, wa gairihim mimma yastansihunahu. To idan dama idan musulmi ya bar garin Madina ya zo Makka don ziyara, dama musulmi na neman irin wannan dama. Da ya haɗu da ɗan uwansa ya ce, kai, wai me yasa ba za ka zama mai hankali ba? Yanzu bautan gunki ya za a yi a ce har yanzu kanka bai waye ba? Ce to waye Muhammadu? Sai ce ai baka sani ba. Sai ya dinga gaya masa husnu siratihi, ai ban taba ganin dan adam irin manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi.
Jamilu tariqihi, ban taba ganin mai kyan hali irinsa ba. Sai ce gaya min labarin halayensa. Ya ce to kaji mutum ne baya ƙarya, mai gaskiya ne, mai amana. Ya ta bashi misali. Kuma duk dama da yake Muhammadu a garin yake sun san shi, wannan sai yana dacewa da abin da suka sani. Wa ayinu bi anfusihim kasiran min zalika. Sai ya ce mar kuma Muhammadun nan yana da mu'jiza, yana da abubuwan mamaki, akwai ayoyin Allah.
Akwai ce to bari zan zo Madina ne ma an gani. Saboda haka sai tashi sai zo Madina. In ya zo majalisin manzon Allah, ba abin da yake jira face ya ga mu'jizar da za ta tabbatar mar Annabi Muhammad annabin gaskiya ne. Manzon Allah kuma mu'jizarsa ba ta karewa, kullun ne. Saboda haka da ya zo ya ce, tab, ashe na yi asara, yanzu ina cikin duhu tsawon shekaru ban san ga gaskiya ba. Ya ce fama zallat nufusuhum ila al-imani hatta badara khalqun minhum ila al-islam qabla fathi Makka, fa aslamu bayna sulhi al-Hudaybiyah wa fathi Makka. Sai zama bayan an gama sulhun Hudaybiyah, mutane na ta musulunta daga garin Makka, saboda mutane kansu na wayewa, suna fahimtar meye musulunci, suna tambaya, ana musu bayani. Wasdadal akharuna mailan ila islam, ya zama mutanen Makka mafi yawa sun musulunta, waɗanda suka rage kaɗan ne, kaɗan ne. To da lokaci yayi, manzon Allah, Allah ya sanar da shi yanzu Makka fa gaba ɗayanta mafi yawa musulmai ne. Sai manzon Allah ya ce, to ku zo mu je Makka da yaƙi. Ai magana ta ƙare, bare dama sun warware sulhun su. Falamma.